أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باقي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah maɗaukacin sarki mai kowa mai komai da ya kaddara haɗuwar mu a wannan majalisi mai tarin albarka na Markazul Ikhlas da ke nan hanya da ke nan Sharaɗa. Mun haɗa wannan masallaci mai tarin albarka domin ci gaba da karatun littafin Laftatul Kabid ila Nasihatul Walad na al-Imam al-Allama Abul Faraj Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala. Wannan shi ne darasi na uku. Yau 4 ga watan 7, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 25 ga watan 12, miladiya shekara ta 2025. Muna cikin wannan karatu ranar sai lokaci ya ƙure mana, ba mu gama kalailaice wasu matsaloli masu muhimmanci da suke da alaƙa da abin da muka taɓa ba. Insha Allah ta'ala za mu ɗora. Malaka cewa wa an'ama alayya bil ilmi wa irfan as-sawabi wa ahsana tarbiyati fi as-sighari wa hafizani fi ash-shabab wa razaqana dhurriyatan narju bihim wufur thawab. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. أما بعد، فإني لما عرفت شرف النكاح وفضل الأولاد ختمت ختمة وسألت الله عز وجل أن يرزقني 10 أولاد، فرزقني إياهم، فكانوا خمسة ذكور وخمسة إناث، فمات من الإناث اثنتان ومن الذكور أربعة، ولم يبق لي من الذكور سوى ولدي أبي القاسم. فسألت الله تعالى أن يجعل فيه الخلف الصالح وأن يبلغني فيه المنى والمناجح. Malaka cewa yana cikin godiya ga Allah maɗaukakin sarki, wanda cikin ni'imomin da Allah ya masa akwai ni'ima ta ilimi, shine ke cewa an ama alayya bil ilmi. Sannan ina gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya mani ni'ima ta ilimi wa irfanus sawab, da kuma sanin gaskiya da kuma bin gaskiya din. Malaka cewa ahsana tarbiyati, Ubangiji ya kyautata tarbiyata, wanda duk abin da mutum zai yi, Allah maɗaukaki shine komai a game da wannan abin. Iyaye na su nasu, amma kuma Allah maɗaukakin sarki shine kankata a wannan sabgar. Kisa nan gurin ya jingina kyautata tarbiyyarsa zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Fi sigari, lokacin da nake yaro ƙarami, wa hafizani fi shabab, kuma ya kiyaye ni lokacin da nake saurayi, yake cikin mataki na samartaka. Malaka cewa razaqana dhurriyatan, sannan kuma Allah madaukakin sarki ya azurta ni da zuri'a, narju bihim, wanda nake fata da samun wannan zuri'ar da nai, wufura thawabi, in samu kyakkyawa, in samu lada mai tarin yawa a gurin Allah madaukakin sarki. Sai malaka ya kawo aya yake cewa rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati. Addu'a Nabi Ibrahim alayhi salatu wassalam: ya Ubangiji, ka sanya ni in zama cikin masu tsayi da sallah, sannan wa min dhurriyyati, kuma ya Ubangiji ka wanzar da wannan tsayuwa akan tsayi da sallah din ga zuri'ata, su ma su biyo baya na su gaje ni akan wannan abin. Rabbana wa taqabbal du'a. Nabi Ibrahim yake cewa ya Ubangiji, ka karɓi wannan addu'a tawa, ka karɓi aikin da'a da na yi, kuma ka karɓa min wannan addu'a tawa. Rabbana ighfir lani, rabbi ighfir li, rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Ya Ubangiji, ka gafarta mun, ka gafarta wa iyayena ga da mu'minai gabaki ɗaya ranar tashin alkiyama. Amma ba da malaka ce bayan haka ya ce fa inni, lalle ni, lamma arabtu sharafan nikahi, lokacin da na san kima da daraja da matsayi na aure, wa fadlal auladi, da kuma falalar da take tattare da samun ƴaƴa na gari bayan an yi auren, khatamtu khatmatan, malaka ce sai na sauke alqur'ani.
Saboda wannan abin ya sauke Alƙur'ani. Wasa'altullah, bayan na gama sauka Alƙur'anin, na roƙi Allah maɗaukakin sarki ay yarzuqani asharata auladi, Allah ya maɗaukakin sarki ya azarta shi da 'ya'ya guda 10. Farazaqani iyahum, yace kuma Allah maɗaukaki sai ya azarta ni waɗannan 'ya'ya gaba ɗaya. Fakanu khamsata dhukurin, yake cewa sai aka samu a cikin yaran nan aka Allah sai ya bashi biyar maza, wa khamsata inathin, sai ya haɗa masa ko sai ya bashi kuma biyar mata. Kaga tilka asharatun kamila. Kuma sai aka haɗa masa kowanne, ga wannan ga wannan, kowannen sai yana da amfaninsa. Saboda a cika masa burinsa yadda ya roki Allah, sai Allah ya masa wannan, sai ba shi biyar ɗin maza, biyar mata. Ana haka ma yake cewa fa mata min al-inath ithnatan, sai a cikin biyar ƴaƴa matan nan biyar da Allah ya bashi, sai Allah ya ɗauki guda biyu daga cikin su, suka rasu su koma ga Allah. Wa min adh-dhukuri arba'a, a cikin mazan kuma Allah sai ya ɗauki huɗu a cikin su, sai ya bar masa ɗaya. Yace walam yabqali, ba a bar mun kowa a cikin mazan nan ba. Yace min adh-dhukuri, daga cikin maza, siwa waladi Abul Qasim. Yace ba a bar mun kowa a cikin mazan nan ba sai wannan ɗan nawa wanda ya rubuta littafin saboda shi kenan, ya masa kunya da Abul Qasim. Yace sai shi kadai Allah ya bar mu. Yake cewa fasa'altullah ta'ala, sai na roki Allah madaukakin sarki ay yaj'ala fihi al-khalaf as-salih, ya sanya wannan ɗa ya zama makwafi na alkhairi, wanda aka ɗauke masa ɗin nan guda hudun, wannan yaro ya zama ya share masa hawayensa gabaki ɗaya, zama masa ɗaya ne tamkar da goma. Wa an yuballighani fihi almuna, kuma ya cika mini burina game da wannan yaron. Yana da burace-burace akan yaron, yana da dalilin da yasa ya roki Allah ya azarta shi da 'ya'ya. To duk wannan burin da yasa ya roki 'ya'yan nan, to Allah maɗaukaki ya tabbatar masa.